Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi na 26. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya. Alhamdulillah, ina ci wata gagarumar matsala ce. Idan banda abin ki Rumana, wannan ai ba wani abu ba ne. Mijinki ne, sai ki ba shi haƙuri ya wuce. To ba ta haƙuri ta tashi mu koma. Ya faɗi cike da gajiyawa. Ta dubi Rumana. Ya haƙuri ki tashi ku tafi. Rumana ta girgiza kai. Wasa gaske duk maganar da ta yi bata sa Rumana ta motsa ba. Sai ta dube shi. Bisa ga dukkan alamu ba iyaka abin da ka faɗa min ba ne damuwarta. Ya haƙuri ki tashi mu je gidana in ji abin da ya haɗa ku. A madadin shi kuma ina baki haƙuri. Rumana ta saki sabon kuka tana miƙewa tsaye dan ba ta so ta ce ba ta ga mutuncinta ba. Sai ta rarrashe ta taba kukan, sannan ta ɗauki yar jaka kayan Rumana. Ta rufe ɗakin suka fita. Motar da suka shiga Habibi bi su a baya. Yaran da su shida duka mata suka samu zaune a falanta. Manyan su biyu aka auren rana guda. Suka tare su, musamman Rumana, suna ta oyoyo anti. Yaƙi daidai musu suka kawo mata ruwa da lemu. Shigo Habib suka gaishe shi, suka tashi suka fita. Shi ɗin ma magana hawan jinin mahaifiyarsa da ya taso mata 'yan kwanakin nan suka yi a hirar tasu. Ruman da ji wancan satin ya zo daga Legas duba mahaifiyar tashi, sai fushin ta ya ƙaru. Ita ya kai jingini. Ya miƙe ya tafi, ta ja Rumana zuwa bedroom ɗinta, ta sanya ta ta zauna a bakin gadonta. A hankali ta tambaye ta abin da ya haɗa su. Rumana ta buɗe baki tun farkon aurenta tafiye-tafiyen Habiba. Har yanzu da ya zama ba ta jin daɗin jikinta. Bayan yin shirinta sun zauna shiru na ɗan wani lokaci kafin ta nisa. Haƙuri zan fara baki Rumana. Daga ni har mahaifiyarmu mun ji daɗin kawo ki da Habib yayi. Ya zaɓe ki a matsayin matarsa ta biyu. Mun kyautata miki zato. Ina roƙon ki abin da Habib ya yi miki. Kake yanke tsammani haki ne sanda kanki da shi. Dan zai iya yiwa ba laifin shi ba ne. Kin san dai gidanmu kin rayu a cikin shi. Akwai tarin ƴan uwanci. Da yanda mahaifin ya so al'amura su tafi bai ɗaya, abin bai yiwu ba. Babu haɗin kai, wanda na ɗaki ɗayan ba kowanne suke da haɗin kan ba. Auren ki da Habib babu abin da jama'a gidanmu ba su faɗa ba. Yau wata 4 kacal aji wata baraka, ai ba ƙaramin abin kunya ba ne. Don haka ki yi haƙuri ki yi mishi uzuri, ki kuma taya shi kula da waɗanda ke kewaye da shi. Ko da za su iya ƙulla muku fitina. Take Rumana ta tuna Suraj, ta tuna batun kuɗin kamfani da ta ji Habib na waya. Hajiya ta nuna mata dabaru yadda za ta zauna da mijinta lafiya. Idan ya yi mata ba daidai ba yadda za ta yi masa, ba wai kawai ta bar gari ba. Karatu kuma tunda baya ra'ayi, da ya haƙuri tukunna, a sannan za ta shawo kansa ya barta. Amma dai yanzu ta yi ƙoƙarin kula ta haifo masa abin da yake cikin ta lafiya, wanda shine abu mai muhimmanci kuma babbar kyautar da za ta ba Habib, wanda jama'a da dama ba za su so haka ba. Ta tashi ta fita ta bar Rumana da tunanin suwaye ba za su so ta haihu ba. Ta dawo riƙe da tire, da kanta ta zuba mata abinci. Rumana ta ci sosai, ta sha ruwa, ta yi sallah azahar. A nan sai take shingida, Hajiya ta dawo ta ce, "Yi wanka Rumana ki kwalliya mai ban sha'awa, yanzu zai zo ka tafi gidanmu." Ta bi umarninta, ta shiga ta yi wankan ta zauna ta gyara jikinta, sai sheƙi take. Ta sanya riga ɗaya daga cikin kayan da ta ɗauko. Idan ka ganta ba za ka gane tana da wata matsala ba. Ita ta dawo ta fita da ita, tana faɗa mata ta saki ranta, ko Hajiya suka ta gane matsala ta kawo ta. Rumana ta gyaɗa kai. Sun samu Habib tsaye suka fita, yaran suka raka suna yi musu a sauka lafiya. Wata leda Hajiya Aisha ta baiwa Rumana, ta ce za su yi waya, za ta yi mata bayanin su. A hanya duk maganganun da yake mata bata amsa ko ɗaya ba, har suka isa ƙofar gidansu. A jiya zuciya Rumana ta sauke tana kallon gidan. Gidan na wanda aka wangale gate. Ina tsayar da mota saraba gidan, masu hidima gidan suka sheko. Barka da zuwa suke taiwa Habib. Ganin Rumana suka koma kanta suna mata fatan alheri. Ta duba Habib, dan ba ta da ko sisi a hannunta. Ya gane me take nufi amma ya fice daga motarsa. Mai bar ruwan fulawa ya rufe ƙofar. Sai da ya fara takawa sannan ya miƙa mai gadi rafa guda na kuɗi. Suka balle da godiya. Ya wuce da sauri, Rumana ta bi shi a baya. Sun haɗu da wasu cikin yaran gidan suka gaishe da suka wuce faɗin Hajiya Karima. Ita kaɗai suka samu zaune, ta yi Rumana barka da zuwa. Ta gaishe ta tare da yi mata ya jiki. Farko ta fito, hararar Rumana ta yi. Sai suka haɗa ido da Habib, ta wayance da su ma gaishe shi. Sai ta isa kujerar da Rumana take, ta zauna a hannun kujerar tana mata magana ƙasa-ƙasa. Ƙarshe ta ja ta zuwa ɗakinta. Gurin ba ta da kirki take ma Rumana. Ta ce ko ta waya ta watsar da ita. Rumana ta bayar da haƙuri. Suna cikin hira ce Habib ta kira ta, ta ce Rumana ta fito ta gaishe da jama'an gidan. Ita kaɗai ta fita, sai ta fara da wurin Hajiya Balaraba. Ta samu Rukayya ta zo ne. Ta ce yanzu take so ta je su gaisa. Suka gaggaisa, ba ta zauna ba ta yi min sallama. Rukayya ta raka ta faɗin Hajiya Murja. Can ma ta iske yarinyar ta Hafsa ta zo, nan ma bayan gaisuwar ba ta zauna ba, ta nufi wurin Anti Baraka ta bar Rukayya a nan.
Anti Baraka da 'ya'yanta da ke zaune har Jawahir suka yi mata ca da ido, ita ma ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ganin babu mai niyyar tanka ta, ta nemi wuri ta zauna, daidai da bullowar Jamal kamar in kira shi. Kusa da ita ya zo ya zauna, bata ko motsa ba, ta fara gaishe da Anti Baraka. Ta amsa cikin yanayi na koyaushe, amma idan da ƙyar kan Rumana, tana bin ko ina da kallo. Inda daga yarinyar ta yi ta bata tsoro, sai addu'a take yi cikin ranta Allah ya saba ciki ne da ita ba. Idan hakan ta kasance shi kenan Rumana ta yi ma kowa nisa. Dure ta family ɗinsu da dama babu mai komai, hannun mijin nata ta sha gaban kowa. Hassana ta fito, ganin Rumana ta tako da gudu ta rungume ta. Ita ma dariyar da Hassana ke yi ta balle da ita, tana shafa kanta. Ta ce, "Tare za mu tafi, Anti Ruma. Dama na ce miki zan bi ki, kin tuna?" Rumana ta ce, "Na tuna, amma ba yanzu ba. Yau ai baki shirya ba." Ta ɓata fuska, bata damu da hararar da 'yan uwan ke yi mata ba. Rumana ta miƙe tare da Hassana, tana magana da ita ta ce, ta rubuta duk abin da take so za ta siya mata, za ta aiko mata da shi. Jamal ta yi miƙe duk da kiran da uwar ke mishi, ko waiwaye bai ba. Shi ya koro Hassana ya sha gaban Rumana. Ta watsa mishi kallo. "Ka bani hanya kuma ka fita sabgata, ko auren za ka kashe min?" Ya wata irin dariya. "Dama ke ɗin tawa ce, ƙwace min akai. Zan fi sanya mutu ki dawo hannuna. Kuma ki sa wannan a ranki, baki da wani miji sai ni." Ya ƙara shi faɗi yana mata wani kallo. Ta girgiza kai sai ta raɓe shi ta fice. Har ta nisa tana jin yana binta da kallo. A inda ta ba Hajiya Karima da Habib, nan ta same su ta zauna. Hajji ta saka aka kawo mata abinci. Kaɗan ta taɓa don ta riga ta ƙoshi a gidan Hajiya Aisha. Tana ajiye cokalin, Habib da ke kallon ta ba tare da ya alamar da za a gane ba. Ya miƙe ya ce, "Za mu koma, Mumi." Kallon Rumana ta yi, "Anya ka ɗauke ta ko huta ba ta yi ba? Ni ba na son wannan ɗaukar wutar. Da na san za ka ɗauko ta ma zan ce na yafi, muna waya ya isa." Bai yi magana ba, takawa ya fara yi sai da ya falon, ko motsi Rumana ba ta yi ba. Hajiya ta dubi ta da kyau, "Kina da wata matsala ne, Rumana?" Kai ta girgiza, sai ta ba da a'a. A ji ta kula, Allah ya raba lafiya. Zan dawo gidan naku ko ya dawo min da kenan, haihuwar fara da babba a kusa yafi. Rumana ta sadda kai tana nuna alamar jin kunya. Ta tambaye ta ba abin da take so, Rumana ta ce babu. Ta kwala wa Fauza kira. Ita ta yi ma Rumana rakiya, mai aikin hajji ɗauke da tsarabar da ta haɗa wa Rumana. Ba Habib da ja motar ba, cikin direbobin gidan ne. Rumana ta dube shi a karo na farko tun haɗuwarsu a mota. "Baka shiga ka gaishe da su mamin su Siraj ba?" Kallon ta ya kama ba ita ta yi magana ba, ta shamar ta ƙara cewa, "A matsayinka na babba a gida, bai kamata ka shigo gidan nan ka fita ba tare ka shiga ka gaishe da sauran matan mahaifinka ba. Abin da kai a matsayinka na babba sauran ƙannenka za su yi koyi." Tana kaiwa nan ta tsuke bakinta, ta juya fuskarta zuwa glass ɗin motar. Cikin tunanin maganganun nata suka jefa Habib, da ya ji tsantsar gaskiya ta faɗa mishi. Ko da gidan nasu kowa ɗan ɗakinsa ya sani da uwarsa, ya kamata a matsayin shi na babba shi ya fara gyarawa. Dan Bahaushe ya ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan nuwan sai limshe yana ƙara nazari akan zamantakewa ta gidan nasu. Airport direban ya sauke su, suka bi jirgi zuwa Abuja. A can ma direban shi ya tare su ya kai su gida. Yana magana da mai gadi ta fita ta shige ciki. Komai na nan a inda ta bar shi, ta shiga ɗakin ta ta tuɓe kayan jikinta, ta sauya da wata riga mara nauyi. Habib ya shigo tana cire ɗan kunne, ya ƙara so ya riƙe ta a hankali, ya kai ta gado. Haƙuri yake bata, bata ce komai ba, har ya miƙe rungume da ita zuwa ɗakinsa. A bakin gadon ya zaunar da ita, sai da ya tuɓe kayan jikinsa, ya rage daga shi sai guntun wando. Ya buɗe wardrobe ya ciro wata leda sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. Hannunta ya kamo ya damƙa mata ledar. Da idan sai mata alamar ta buɗe, ta yi yanda ya ce. Kuɗaɗe ne masu yawa ɗauri-ɗauri. Ta saki ajiyar zuciya sai ta dube shi. Ya karɓe su ya ajiye, sai ya ƙara kamo hannunta. "Kuɗaɗen nan baban gida ya kawo musu tun kafin ki tare. Da gici da gogo suka aiko shi a siya miki kayan ɗaki. Don haka wannan kuɗin naki ne. Me yake son ki kafa na sana'a, zan yi ƙoƙarin cika miki burinki." Ya tsare ta da ido ta kawar da nata. Don har gobe yana yi mata kwarjini, tana jin shi a ƙasar ranta. "Bayan za ki faɗa min ba, idan kin tsayar da abin da za ki." Ya nuke kafaɗu yana ɗaga mata gira. Daga haka ya ja fulo yana mata wani irin kallo da ta gane fassarar shi. "Kamshin da na ji a ranar da kika dawo ɓata mara da kika yi ne ya saka na haɗiye kwaɗayina. Ina jiran ki je ki shirya." Ta miƙe ta fara takawa da za ka ta bar ɗakin. Wani wankan ta sake yi, tana jin haushin shi kenan yau ta zama agwagwa wurin wanka. Sai dai ta yi ƙoƙarin yin amfani da turarukan da ta siya, duka ta gyara kanta ta sanya wata yaloluwar riga, ta fita ta ja ƙofar. A inda ta bar shi ta same shi, sai dai bai bari ta iske shi ba. Ya tashi ya tare ta saka koma gada. Hakika kwalliya ta biya kuɗin sabulu, Habib ya yi son batu cikin fita hayyaci. Har abin ya ta bata mamaki. Dan ta san haka kurin ba zai faɗa abin da ya faɗa ba.
Da kyar ya rabu da ita har yi makara sallan magariba. Zuwa dare sun yi halin mata da miji, sun shirya kamar ba su taɓa samun saɓani ba. Sai dai zuciyar Rumana na cike da fargaba. Kowane lokaci zai iya cewa zai tafi Legas. Bata kunna wayar ta ba sai washe gari suna breakfast ta kunna wayar. Ta ce, "Zan kira baby, zan faɗa mata ta nemo min mai aiki kawai wadda ke nemo mun su lokacin tana garin nan." Kai ya gyaɗa mata. Ta kira bebin da ta yi mata ihun share kiranta da sakonninta da ta yi. Ƙarshe ta yi mata albishir Haidar ya sauka Abuja jiya, kuma za ta kawo mata shi. Rumana ta ce sai sun zo. Maganar mai aikin bata samu ta yi mata ba. Da suka kammala ɗakin Habib suka koma, sai da ya shirya suka fita tare. Har mota ta raka shi ta koma ciki ta kwanta bacci, don ciki take da gajiya. Ta ji knocking ɗin da ta san baby ce, ta tashi ta buɗe. Ita ɗin ce suka koma ciki, riƙe da wata leda da Ruma da ke ƙoƙarin ganin tambarin da ke ɗauke da shi. Hararar ta, "Kin tafi kin share ne kin dawo ma sai a bakin Suraj na ji." Ruman ta saki ɗan murmushi, "Ke da Suraj ta daidaita kenan, mu kuma sai mu sha biki." Kamo hannun da Rumana ta yi, sai da suka zauna ta fara tambayar ta game da tafiyar da ta yi, duk da Suraj ya faɗa mata dutse ta je. A hankali ta kwance mata yadda al'amarin ya kasance, sai suka gangara magana Haidar. Ruman da ya tana jinta ne kan Haidar ɗin nan, amma a so samunta da ta rabu da shi, tunda ba za a bari su auri juna ba, sai dai yiwu mata tsaraba ta maƙudan kuɗaɗe daga suturu zuwa kayan kwalliya. Da Rumana ta tambayi inda yake, ta ce tare za su zo. Ta ce sai zuwa yamma zai zo. Sai ta yi mata zance mai aiki, wannan ta ce ba damuwa za a samu mata, tsohuwa take so ko matashiya ko yarinya. Rumana ta harare da ta ce, "'Yar babba dai." Nan dai wani Haidar ya zo, wanda kafin zuwan shi ta yi wanka ta canza kwalliya. Da ya zo suka gaisa da Rumana suka fita tare. Ita kuma ta shiga kicin ta yi mijinta girki, wanda ya dawo kafin magariba shi da Suraj. Tare suka ci abinci suka koma saman kujerun falon. Magana suke yana duba wasu takardu. Rumana da ta shiga ɗaki ta fito ta ji zancen da Suraj ɗin yake yi. Sai ta nemi komawa. Habib ya ɗago sai ya kira ta da hannu. Ta iso ta zauna kusa da shi. Ya ci gaba da sauraron Suraj. Mamaki ya ishi Rumana. Shi kuma hankalin shi kwance yake karanta ma Habib yadda za a bi ta bayan gida ya mallaki kamfanin motocinsu. Da shi da 'yan uwan shi sun kasa samun haɗin kan riƙe kamfanin. Sun yanke sayar da shi, kowa ya kama abin da ya rage. Don sun kusa gaggaje kuɗaɗen motocin da aka siyar. Shi Suraj ya kawo musu sunan Habib a matsayin wanda ya kamata su sayar mawa. 'Yan uwan ba su ba shi haɗin kai ba. Sai da ya gama sauraron shi ya ce bai ga amfanin ya saya ba, matuƙar ba sa son haka. Da kwantar da kai da daɗin baki ya samu amincewa Habib zai tura wani amintaccen shi ya ƙara kuɗi akan yadda suka sanya ya siyo mishi wurin. Ruwan ta miƙe zuwa kicin ta ɗuma Habib baƙin shayi da yakan sha da daddare. Yana kurɓa yake ma Rumana bayanin Suraj ya dawo gidan da zama. Ya faɗa mata ɗakin da zai zauna. Ɗakin can bayan na Habib yake, akwai ƙaramin falo sai bedroom. Akwai ƙofa da zaka buka fice harabar gida. Ya miƙe yana yi ma Habib sai da safe. Ya fito wata ƙofa ya wuce. Sai da Habib ya gama tattare kayan da ya yi amfani da su sannan suka tafi suka kwanta. Washe gari suna breakfast, Suraj ɗin ya fito, cikin shirin fita yake. A tare suka dube shi, shi da Rumana, ya ɗaran ƙofa kusa da kujerar Habib, ya yi masa barka da safiya. Saboda ganin idan Habib ita ma Rumana ya yi mata. Sannan ya ce yanzu Habib zai fita, shi motarsa ta ki tashi. Kai ya girgiza mishi ya ce zai kai mu don hospital ɗin tukunna kafin ya ƙaraso. Wani kallon Rumana na ɗauwa ta kama Suraj yana yi mata, da ya ta yawo akan da ta rasa yadda za ta fassara shi. Ya juya ya tafi. Kamar yadda Habib ɗin ya ce, hospital ya kai ta ta fara awon cikinta, wanda yake watanni 4. Baby da ke juyi bisa gadonta ƙarfe 10 ne na safiya, amma kamar lokacin ta kwanta bacci. Wayar da ta karaɗe kunnuwanta ta sanya ta miƙa hannu ta ɗauka, ba tare da ta buɗe idon ba. Muryar Suraj ta daki dodon kunnenta. Kamar ta kashe, dan zaton ta Haidar ne, sai kuma ta daure ta saurare shi. Yadda take tambaye ta, ta amsa shi cike da kosawa. Sai tambaye ta abin da ya saka ya kira ta. "Jiya kin je gidan Habib ko?" Ta ce, "Eh, na je." "Matarsa ba ta da lafiya ne?" Ta ɗan yi shiru sai ta ce, "Ban sani ba gaskiya." Ya ɗan yi shiru shi ma saboda rasa ta inda zai bullo mata. Yarinyar nan ba alamar za a samu haɗin kanta. Ya haɗiye maganar da ya furzo, ya ce mata ta daure su fita da yamma, yana son magana da ita. Sai da tara wayar ta ce, daga yau har zuwa sati mai zuwa tana da abin yi. Tilasta suka yi iyale ta, amma yana kwaɗayin yarinyar tare da son ta zame musu tsani wurin cimma burukansu akan Habib. Kasantuwar ta wanda tafi kusa da Rumana. Wai sai juya ya kira mahaifiyarsa, Hajiya Balaraba. Ba tare da gaisuwa ba, tambaya ya fara jefa mata. Jiya da mata Habib ta zo mai ta fahimta ta tare da ita? Cikin rashin fahimta ta ce, "Kamar me kenan?" Ya numfasa. "Yau Habib ya ce min asibiti zai kai ta, amma kuma ba alamar tana tare da wata cuta. Shi ne nake tsoron kai ya zamo ciki da samu dan."
Katse shi dai cikin sauri tare da ɓacin ran da ya same ta a nan take. Me ya dame da cikin matarsa? Mata Habib ta haihu ko ka ta haihu, ba da matsala da haka. Watsi da cika burina da kuka yi na haife ku mazaje har bakwai, ina alfahari ni ke da gida bayan mutuwa Alhaji, ni zan kai mai komai. Ko Habib ɗin da yake takamai ya tara sai ya jira, sai gashi ana zaton wuta mai ƙira kun kasa huce min bakin cikin da na rayu cikin shi. Kullum Hajiya Karima ita ce a samana. Duk da na zo a bayanta na cika gida da 'ya'ya, 'ya'yan ma na alfahari maza. Amma kai cona kun kasa riƙe dukiyar da kuka gada. Kun kasa haɗa kanku, za ku sayar da kamfanin shi kenan kwana 2 ku cinye abin da ya saura. Kai cona ne mai mana. Suraji ya fakare yana sauraron ta, jin ta numfasa ya buɗe baki. Kar ki damu mami, mutukar mata Habib ba ta haihu ba, don wancan dai kin ga ai ba haihuwa. Shi ma dukiyarsa tamu ce, yana faɗuwa ta zama tamu. Yanzu ma da na koma jikinsa sai na yi gira gona, ko ban yashe shi ba ni ma sai na yi arziki. Wani mummunan tsaki ta ja, tar ta faɗi tana kashe wayarta. Kai ya sosa, shi bai ga abin damuwa ba da mamansa ta damu kanta. Gwara siyar a bawa kowa ka san shi, kowa tashi ta fishe shi. Daga haka ya shiga tunanin da zai samu datsar asusun ajiya na kamfanin. Daga ran da ya samu nasarar yin hakan shi kan kakasa ta yanke saƙa. Ya saki murmushin mugunta sai ya miƙe ya fita ofis ɗin ya ja ƙofar. Baby. Ƙarewar tuni bacci ya gudu sai wata yunwa da ta taso mata kamar an kwakwale mata ‘yan hanji. Miƙa ta yi sai ta tsira ƙafafunta zuwa ƙasa. Ta miƙe ta nufi bathroom. Brush ta yi ta kasa haƙurin yin wanka ta fito. Zane ta ɗora a sama rigar barcin da ke jikinta sai ta fita. Masu gidan na zaune bisa kujera ɗaya. Amna na kwance a ƙafan mijin. Yana matsa mata ƙafafu. Ta haɗa su ta yi musu gaisuwar bai ɗaya. Ta wuce tana jin Amnan na mitan hayo ya nema wa bebin aiki. Bata ji amsar da ya bayar ba, ta isa da ni area. Bata zauna ba, ifa abin da za ta ci kawai ta yi, ta ƙara wuce su. Tana zaune tana ci kiran Haidar ya shigo, inda za su haɗu ya tambaye ta. Ta ce ita yau ba za ta fita ba, za ta huta a gida. Kwantar da mai yayi yana rarrashinta, yau kaɗai zai ƙara ganin ta, gobe zai wuce Keti. Daga can ba zai dawo ba, Abuja zai wuce. Ba dan ta so ba ta amsa mishi sai da yamma. Yi godiya da haka. Ta kammala cinye komai ta fita ta mai kicin, ta dawo ta shiga wanka. Sai da ta shirya tsaf ta kira Rumana. Cewar da ta tana hospital ta tana da tambayar Suraj, gaban ta ya ɗan duka. Nan ta ko Rumanan ba ta da lafiya. Sai da ta ce mata ga abin da ya kai ta, ta ce, yauwa, idan ta dawo za ta shigo. Habib ya saka zuciyar Rumana cikin farin ciki da ya kai ta hospital ya tsaya aka gama mata komai, ya mayar da ita gida. Bai bar ta ba, ya zauna da ita yana faɗa mata irin matsayin da take da shi a zuciyarsa. Da farin cikin da zai tsinci kansa idan aka waye gari ta haifo masa abin da yake cikinta. Ya tambaye ta abin da ta yanke za ta yi na sana'a. Ta ce bata yanke komai ba, sai dai ita ta so zaman dutse. Tana matuƙar son aikinta na jasafa na design and print. Murmushi hannunsa na cikin gashinta yana yamutsawa. Ba za ki zauna a dutse ba, don mijinki ba mazaunin can ba ne. Sai dai a nan ɗin ma za ki iya yin irin waccan sana'ar. Za ta yi magana wayar ta yi ƙara, lamba ce. Kamar ba za ta ɗaga ba sai ta amsa daga kwancen a cinyar Habib. Muryar Baba Sale ta ratsa dodon kunnenta. Gaishe shi ta fara yi, ya amsa cikin farin ciki. Ya faɗa mata wahalar da ya sha yana neman samun ta a waya. Ta ce me ya faru? Ya ce menene ma bai faru ba. Bello ya kama ɗaki ɗaya bayan cika wa'adin da masu gidan suka bayar. Amma wannan yarinya da ya ɗauko ta ƙi zama ɗaki ɗaya, wai sai gida guda kamar na Sa'ade. Yanzu dai ba sa tare. Ki duba abin da Bello ya kashe wurin hidimar aurenta. Wani da kai ce ya taso ya kulle Rumana. Ko me dame ta da abin da ya kira yake faɗa mata? Kamar ya san tunaninta ya ci gaba. To ta Bello dai da amaryarsa ta ƙare tun da sun rabu. Sai tamu. Ni masu gidan sun bani ina tsare musu gida kafin su tashi gyara. Inda nake kullum cikin zulumi nake. Shine nake so kiwo mai gidan naki magana. Ruwan ta miƙe da sauri ta bar ɗakin har tana tuntuɓe. Habibi bi ta da kallo. Bata cire wayar ba a kunnenta, Baba Sale bai san wainar da ake toyawa ba, ya ci gaba da kwararo zancen shi. Gida ko da ƙarami ne ya saya mana. Ya ƙara shi faɗi na fashewa da kuka. Rumanan ta zauna a kujerar madubi, kanta take kallo a zahiri, a baɗini kuma baya take tunawa. Jin da ya shiru Baba Sale ya ta faɗin. Kina ji na Ruma? Uwa ɗaya uba ɗaya ta haife ni da Usman mahaifinki. Ɗan uwana ne. A yanzu da baya raye ba ku da wanda ya fi ni, dan ni ne babba. Sani shine ƙaramin mu. Ina kawo kuma mace ce ita. Yanzu haka mafaraka ta kama mata gida, ta ɗauki mai kula da ita. Saboda har yanzu kafar bata gyara ba, tana zaune. Shikenan zan yi mishi magana. Ta faɗi cikin wani yanayi. Ta katse kiran tana rasa me za ta ji, tausayin shi ko aka san haka. Ƙarar buɗe ƙofa ya saka ta kallon gurin, Habib ne ya tako ya iso gare ta. Kamo ta yi ta miƙe tsaye. Ya sakala hannunsa a ƙugunta ya kwantar da kansa a wuyanta. Shi da ita suna kallon juna a madubi. Waye ya kira ki a waya? Ya tambaye ta idansa na cikin nata. Ta sunkuyar da kanta.
Wani ɗan uwan babana ne. Me yake so a yi mishi? Ya wuta ɗiya. Babu komai. Ya girgiza kai, shikenan. Sai ya ja ta zuwa ɗakinsa. Sabon shiri yayi, ta yi mishi da kiyaye fita ta dawo. Su'adatu ne ma ta yi mata zancen yadda suke da Babu Sale. Ita ma na ta ɓangaren ta faɗa mata yadda Babu Sale yake cikin matuƙar damuwa. Bello ne mai taimaka masa. Shi ma yanzu babu ta ci kwikwiye shi. Sauran yaran shi mata ne suna gidan aure. Babu kuma mai tara wata. Amma an kawo mata yaran Salaha na farko, ta ce ba za ta iya ba. Ta ji da nata 'ya'yan. Babu Sale ya zo yana roƙonta ta yi haƙuri ta riƙe yaran. Rumana cikin ƙabuwa ta ce, yanzu ina yaran? Su'ada sarkin haƙuri ta ce, jiya ne aka kawo shi na kasa musawa baba. Amma na faɗa wa baban Walid ba zan iya ba. Allah an ta Su'ada ki mai musu da yaransu. Wallahi kika riƙe yaran nan na haƙura da ke na ban mutanen nan ki. Zancen ma dariya ya ba Su'ada, tana fara dariya da ƙoƙarin ta fahimci ba riƙe shi za ta yi ba. Rumana bata saurara ba. Kairiya ta kira, hakuci take, ko gaisuwa bata bari ta haɗa su bata hau zayyana mata an ta Su'ada ta riƙe yaran Bello, ta haƙura da ita. Da kira Kairiya ta samu ta saurare ta, ta ce ba za a yi haka ba. Su'ada ba za ta riƙe yaro ba, sun yi magana. Ta ajiye ta koma saman gado ta shingine da fulo, tana mayar da numfashi kamar ta yi gudu. Zuwan Baby har da mai aikin da aka samu mata da mai kawo masu aikin, ta sa ta fita. Matashiya ce wadda aka kawo mata mai suna Uwani. Shekarunta za su fara daga 32 zuwa da 5. Suka yi magana ta sallama wadda ta kawo ta. Ta fita ta nuna mata inda za ta zauna, sannan ta dawo wurin Baby. Hira suke duk ta Haidar, Baby na gwada son ta yi aure. Haidar ya hana ta gabatar da wani bashi ba. Ya nemi ta bashi lokaci, yana ganin zai shawo kan momin tashi. Ruman ta ce tana da wani tsayayye ne? Ta yi ɗan nare nare sai ta girgiza kai. To ki aure baban gida. Ya ce ba lallai sai kin zauna a garinsu ba. Bata amsa ba, kwanciya kawai ta yi ta juya baya. Ko da ita ta kira bata ɗaga ba, ya zo gidan a rikice, mai gadi ya masa iso. Bikin da Rumana ta yi da ita ta tashi ta fita ta saurare shi, ƙi ta yi. Sai dai ta ce a shigo da shi. Ya zauna a falo ta fita ta same shi. Sun gaisa, ita ma bayanin da yawan Baby ne yi mata. Hakikanin so yana yi wa Baby. Ko zuwan da ya tanye ganta ne, ko iyayensa bai je ya gani ba, wurin da ya fara sauka. Rumana ta koma kiranta, ta fito da ita da kyar, ta wuce ta bar su. Sun jima kafin suka tafi tare. Tafiyar da bai yi a ranar kenan ba, ya ƙara kwanakin da sai da ya goge mata kowane tunani a zuciyar Baby. Ta aminta za ta jira shi har ya shawo kan mahaifiyarsa. Wani yammaci da suke tare da Rumana, a nan gidanta ya zo ta sheƙa kwalliya, suka fita tare. Ta dawo Rumana na zaune a falo, ta wuce ta shiga ɗakin Rumana. Jin ta shiru ta tashi ta fita. Abin da ya bata tsoro, wankan da daga ta fito. Ta hau praying mat ta kabbara sallah. Rumana na zaune ta cika da tunani kala-kala. Ta idar bata ɗago ta dube ta ba. Baby, Rumana ta kira sunanta. Ta dago a hankali, sai ta miƙe ta hau kujerar miro. Ganin ta tona handraya ta fara busar da gashinta. Rumana ta zaro ido. Baby, me kika yi wanka har da shiga gashi? Ta dago suka da ido, bata ce komai ba. Rumana ta daure fuskarta. Ko baka da iyaye an ce ka saurari faɗan masu iyaye. Magana ta gaskiya ki san me yake ciki baby. Matan ta ce ba za ki aure ɗanta ba. Baki da lokacin ɓatawa. Ta amna shekara duka nawa ta baki, ta ƙare karatun da tana ɗakinta, ke kina zaune kina dakon ɗanta. Yarinyar ta tsara Amina, ana shirin aurar da ita. Amina ma na zaune. Kake biyo ɗanta yana fita da ke kina dawowa kina wanka. Karki. Ban yi abin da yake tunani ba Rumana. Just sai kuma ta girgiza kai. Ba mu komai ba. Ba mu komai ba da ya wuce romance, shi ma kuma na yi nadama jin maganar ki. Zan kama kaina, zan kuma jira shi zuwa 3 months da ya ce. Idan ba wani zancen kamawa ki taya ni addu'a samun mijin da zai riƙe ni in ya aure na. Rumana tana dubar ta kamar ta yi magana baban gida, sai dai ta yi shiru. An jarabci zuciyar shi da san baby. Dikin da ta ki bashi haɗin kai ya kasa haƙura. Rumana tana matuƙar tausayin shi. Sun daɗe suna zaune shiru, kowa da abin da yake tunani. Lokacin da ta fita za ta tafi gida, Siraj ya danno hancin motarsa. Duk baƙin girman kansa Rumana naɗe hannu ta yaƙi tana kallon yadda yake lallamin baby ya mayar da ita gida. Ƙarshe sai da ta sa baki ta yadda ta shiga suka bar gida. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 27. Kada ku manta, muna cikin gasar kwatattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar.